Du'a'ur raf'i min ruku'i, addu'ar da ake an dago daga ruku'i. Sami Allahu liman hamidahu, riwayar Imam al-Bukhari. Sami Allahu liman hamidahu, sahabinta Abu Huraira shi ya rawaito. Kalmar sami Allahu liman hamidahu tana nufin Allah ya ji kuma ya karɓi addu'ar wanda ya gode masa. Duk lokacin da kace sami Allahu liman hamidahu, kamar kana nuna cewa Allah ya ji kuma ya karɓi addu'ar wanda ya gode masa, kai ne ka gode masa din. An sanya as-sam'u ne mawdi al-qabul, an gane, kamar ka ce sami Allahu ay qabila Allahu, sami Allahu yani me qabila Allahu ko ajaba Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya ji wanda ya gode maka, kamar Allah ka ji wanda ya gode maka, Allah na gode maka, saboda zaka ce rabbana walakal hamdu. Wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisin cewa wai faɗin sami Allahu liman hamidahu da kuma rabbana walakal hamdu a cikin sallah da mamu da limami duk ɗaya suke. Liman zai ce sami Allahu liman hamidahu kuma zai ce rabbana walakal hamdu. Kada liman ya ce sami Allahu liman hamidahu yana yayi shiru yana jiran mamu su za su ce rabbana walakal hamdu, saboda addu'a ce. Me dalili? Suka ce ai babu nassin da ya ce liman kai ya faɗa. So ko da wata nan kana wa mutane limanci, in ka ce sami Allahu liman hamidahu ba shiru ba za ka yi ba, za ka faɗi taka rabbana walakal hamdu. Ko kuma mamu idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ko kuma sai ku ce me rabbana walakal hamdu, duk da cewa ba a shar'anta kuma kowa sai ya faɗa da ainihin ƙarfi ba. Kamar sallama ne ai da ake a sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, duk masallaci ya ɗauka, ba wanda ya ce sai ka daga sauti ka yi, ka bayyana kurin yadda zaka ji shikenan. Amma wani da ƙarfi zai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ba wanda ya ce kai da kan kai a hankali ma yayi bisan musannu, abin da ba yaƙi ba ne ba faɗa ba ne. Mamu za su ce sami Allahu liman hamidahu, duk ɗaya ne ai nace duk ɗaya ne. Ma'ana kuma da liman ya ce sami Allahu liman hamidahu ba addu'a yi ba, to wa ya ce kar ka faɗa? Wa ya ce kar ka faɗa? Wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai, Allah ya musu rahama, suka ce duka addu'a ne. Ina fata ana fahimta. Imam Nawawi ya faɗa a cikin sharhin Muslim cewa yustahabbu, an so ga mamu da liman duk su yi wannan aiki ga baki ɗaya, da wanda yake sallah shi kadai da wanda yake tare da jama'a ga baki ɗaya. To sai dai an samu wani ra'ayi daga Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yayin da aka tambaye shi dangane da wannan hukunci sai yake cewa idan wani ya ce me dalili dangane da an ce sallu kama ra'aytumuni usalli, manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ma'ana wasu na kafa hujja ayan nabi ce ku yi sallah kamar yadda kuka ina yin sallah, kuma shi yana cewa sami Allahu liman hamidahu. To sai a ce shi fa Usaimin yake faɗa, ya ce kalmar sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce idan iman ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ku kuma ku ce rabbana walakal hamdu. Wannan ya keɓanci ku mamu, aikin da aka ce ku yi shine ku ce rabbana walakal hamdu, saboda shari'a ta ce in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu me za ku ce? Ba cewa kai ku faɗi haka ba. To shi a ra'ayin sa Malam Usaimin ya ce to ai da ana son ku ce sami Allahu liman hamidahu din, ai da an ce kuma ku faɗa. Kaga malamai ko can an ce ai ba hana ba, shi kuma nan ya zo ya ce inda ana so ku faɗa ai da an ce ku faɗa, kamar yadda aka ce ku ce rabbana walakal hamdu, to ai da za a ce ku ce sami Allahu liman hamidahu. So wannan shine ra'ayinsa, kawai kowa ya tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Kai liman sami Allahu liman hamidahu, ina fata ana fahimta. Kai kuma mamu me zaka ce? Rabbana walakal hamdu. Na faɗi wannan ne saboda koda wata ran zaka ji wani malami ya ba da fatawa sabanin wacce ta farkon, to ka gane ilimi ne ga waɗansu yadda suka ce. Amma da yawa yawan malamai sun tafi akan ra'ayi na farko, duka da mamu da liman za su tafi za su faɗa kamar yadda Imamu Nawawi ya faɗa a cikin sharhin, wato sharhin Muslim. Kenan yanzu dai mun ji cikin addu'o'in da ake yi na an dago daga ruku'i akwai sami Allahu liman hamidahu, akwai kuma rabbana walakal hamd. To su ita kanta rabbana walakal hamdun ta zo da siga da yawa, kamar siga wajen huɗu. Na farko akwai rabbana lakal hamdu, yana da kyau mu fahimci wannan. Rabbana Lakal hamdu, akwai rabbana wa lakal hamdu, wau kawai zaka ƙara, ka samu biyu. Wata ran ka ce rabbana lakal hamdu, wata ran ka ce rabbana wa lakal hamdu. Akwai allahumma rabbana lakal hamdu. Me bambancin na farko? Allahumma kawai za ka ƙara, guda ɗaya ne, rabbana lakal hamdu ne. Akwai mai ƙarin wau, rabbana wa lakal hamdu, kaga biyu. Akwai mai ƙarin allahumma, ka cire wau din, allahumma rabbana lakal hamdu. Akwai kuma allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ta mutum iyaye da kakanni ta gargajiya da muka gada kenan, allahumma rabbana wa lakal hamdu a masallatan mu, ko ba ka ba ne? To ƙwaya ɗaya aka ɗauka, amma akwai guda uku kuma duk sun inganta daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kun fahimci wannan? Rabbana lakal hamdu riwayar Imam Bukhari wa Muslim, rabbana wa lakal hamdu riwayar Bukhari da Muslim, allahumma rabbana lakal hamdu shi ma riwayar Imam Bukhari da Muslim, allahumma rabbana wa lakal hamdu riwayar Bukhari ne shi kadai. Kuma kaga na Bukhari da Muslim ai yafi na Buhari shi kadai ko? Yawa, duk da dai sahihai ne gabaki ɗaya. So wannan shine addu'ar da ya zo a riwaya za a karanta an dago daga ruku'i. Za mu tashi addu'a ta 40, shine faɗin sa mil as-samawati wa mil al-ardi wa ma bainahuma wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du ahla ath-thana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-'abdu wa kulluna laka 'abdun اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. أبو سعيد الخدري شيني راوين wannan hadisi daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ana so bayan ka dago daga ruku'i, bayan ka ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu, to za a yi wannan addu'a ta mil as-samawati wa mil al-ardi. Abinda ake nufi da wato mil as-samawati wa mil al-ard, wato kamar kana nuna cewa ya Allah ina gode maka cikin sammai cikin ƙasai. Kalmar mil daga abin ana nufin wato abin da ya cika, godiya ta gare ka ya Ubangiji ta zamanto cikin adadin abin da ke cikin sammai da kuma cikin adadin abin da ke cikin wato ƙasai. Ishara ne na nuna cewa kai ɗin ka gajiya, ka kasa yi wa Allah godiyar da ta kamata, to shine kake nuna iya ƙarfinka, kamar ya Allah a ce ina gode maka godiyar ta kai adadin abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Imamul Khattabi Allah ya masa rahama yake cewa wannan tamthil ne da takrib, kamantawa ne, an gane ko, da kuma ƙoƙarin matso da wato tunanin ɗan adam ko kuma buƙatar ɗan adam gurin ubangijinsa, cewa ya nuna cewa yana yi wa Allah godiya da yawa, dan ana so mutum ya rinka yawaita gode wa Allah. Amma alkalamu la yuqaddaru bil makayil, magana ai ba a auna ta ai da sikeli ko kuma a auna ta da abin da ke cikin sammai ko abin da ke cikin ƙasai, amma takrib ne kawai, kamantawa ne, sannan kuma da ƙoƙarin matso da abin da yadda ƙwaƙwalwa za ta iya fahimta. Amma abin da ake nufi dai a taƙaice taksirul adad min alhamd, kamar bawa ya yawaita adadin godiya wa Ubangiji tabaraka wa ta'ala, hatta da za a ce an mai da wannan godiyar ta ya zama ajsam, gangan jiki gangan jiki na kome, to inda za a cika sammai a cika ƙasai, to wannan godiya tasa ta kai haka. To wannan shine abin da ake nufi da mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, da kuma cikin abin da kaso bayan sammai da kasai tabaraka wa ta'ala. Suna daɗa maimaitawa godiyar Ubangiji da ake so bawa yayi ya tafi ƙarfin ta shiga ƙarƙashin lissafi. A ce wai za ka yi wa Allah godiya sai ka irga ƙwaya nawa za ka yi? La, ai kai alal itlaq ake so kullum ka rinka yi wa Allah alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. So gode wa Ubangiji la yadkhulu fihi alhusban, lissafi bai shiga, aw yaktanifu zaman wal makan, ko a ce wani akwai bigire ko wani mazubi ko wani ma'auni Da za a ɗora godiyar Ubangiji a kai ai yafi ƙarfin haka. Ahla sana'i wal majd, ya Allah kai ne ka cancanci a yabe ka, shine as-sana, shine al-wasfu bil jamili wal madha, ma'ana ka sifanta Allah da kyakkyawan abu da kuma yabo. Wal majd, ya Allah kai ne ma'abocin girma. Kaga wannan ma duk girma Allah ne, ba wanda ya cancanta a gode masa, ba wanda ya cancanta a yabe shi sama da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan duk wani abin da zaka yaba a duniya ba Allah ba, yana da tawaya kuma yana da wata illa tasa. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shine komai, shine ma'abucin al'azama, shine yake da nihayatu sharafi, ma'abucin girma, kuma dukkan wata sharafa, duk wata ɗaukaka idan aka zo ta Ubangiji an gama kenan. Larabawa sukan ce rajulun majid. In an ce majid ana nufin wato mutumin da yake babba mai kasirul khairi, ko wanda yake da shariful khair, madaukakin alkhairi. Almajid ana cewa almajid kamar alfa'il lil mubalaga ne, kaiwa matuƙa. Wa kulluna laka abdun, dukkan mu bayi ne gare ka ya Ubangiji. Wannan kamar bawa yana furta cewa ni ɗin nan bawa ni ba kowa ba ne. Ya haƙu ma qala al-abdu, ko shine mafi cancanta abin da bawa zai faɗa. In ka ce ahlas sana'i wal majd, sai ka ce a haƙu ma qala al-abd. Wannan shine abin da yafi cancantan bawa ya faɗa, ya yabi Allah, ya gode wa Allah. Wa kulluna laka abdun, kuma dukkan mu bayi ne gare ka. Allahumma la mani'a lima a'taita, ya Allah ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar. Duk abin da ka bayar babu wani mai hanawa da ya isa ya toge dangane da abin da ka bayar, ko akwai? Wala mu'tiya lima manat, kuma ba wanda ya isa ya bayar da abin da ka hana. In Allah ya ce ba za a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. Ko akwai ja? Ba ja. La mani lima atait, la mani daga alman'u ne, ba wanda ya isa ya hana. Lima atait daga Atiyya ne. Wala mu'tiya lima mana'at, duk wanda ka hana ba wanda ya isa ya bashi. So komai yana wajen ka ya Allah. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Zal jadd ma'abucin alghina, ma'abucin wadata, ma'abucin matsayi, ma'abucin ɗaukaka. Matsayinsa da ɗaukakarsa da wadatarsa bai amfani a wajen ka ya Allah ranar tashi al'iyama, sai dai in ya bi ka. Abin da ake nufi a kiyama, dan wani yana da kuɗi ko yana da sarauta ko yana da matsayi ko yana da mulki ko shi babba ne a cikin al'umma, wannan bai isa ya sa Allah ya ɗaga masa ƙafa wajen yi masa hisabi ko lissafi akan ayyukan da ya yi na ɓarna ba. Ko akwai wani wadda saboda shi babba ne a nan duniya, wa in ya je kiyama Allah zai ɗaga mai ƙafa? Babu shi. Aslan ma daman za a sauka ne a arasatul kiyama uniform, ba bambanci, kowa iri ɗaya ne, kowa tsirara, ba mai riga ba mai wando, da mai sarauta da mara sarauta, da mai kuɗi da mara kuɗi, kuma ba wanda yake zuwa kiyama da naira ɗaya. Ballantana ma ka ce za ka samu mala'iku ka ba su cin hanci, ko ka ce kana da wani matsayi. So babu wani mai matsayi a wajen Allah a kiyama. Inna akramakum indallahi atqakum. Duk wani mulki da wani sarauta da wani fankama da wani girma da wani matsayi a yi shi a nan duniya a gama, amma a wajen Allah kar wani ya tsammanin darajarsa da matsayinsa ta isa ta sa wai Allah ya ƙyale shi ko ya bar masa wani abun da yake yayi na barna. To wannan kenan. Wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan riwaya ce ingantacciya, Imam Muslim ya fadda ita. Kenan wannan ita ce addu'ar da ake so mutum ya bayan ya dago daga ruku'i ko